Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kullum da safe, kasantuwar babu inda nake fara shiga da daddare, ƙarshen wurin da nake fara zuwa shine ɗakin dabbobi domin in musu addu'a Allah ya tsare su, in ga lafiyarsu kafin in kwanta. Kullum in na dawo sallar asuba, wurin da nake fara shiga shine wurin nan. Zan zo in buɗe bayan gari ya haske. Abin da nake fara cin karo da shi, kamar inda kuke gani, shine magena mai suna Lina, wanda na kawo ta. Daga na buɗe za ku ga duka dabbobin nan kowanne so yake ga na buɗe inda yake. Nan ƙasa, nan sama, nan tantabaru, nan zomo, haka nan zomo. Abin da nake fara yi, zan zo in fara ba Lina abinci, in jefa mata abin da na zo mata da shi na tsarabarta. In biredi ne in aje mata, in ma kifi ne in aje mata. Bayan na gama aje ma Lina abinci, domin Lina na kawo ta ne saboda ɓanna da ɓeraye suke min. Ta kai ga har suna kashe min dabbobi. Shi yasa na zo na aje ta a nan. Kuma abin da zai burge ku, ta saba da dabbobi matuƙa, domin ko zan buɗe za ka ga ta shiga inda zomo yake. In na gama, abu na biyu da nake yi, zan buɗe in duba wannan zomon nawa mace. Wannan zomon da kuke gani, wa kallonta, ina treating ɗinta ne domin ta haifi yara suna ta mutuwa, sai ta dawo in ta haife su sai ta yi banza da su. She is depressed. To yanzu ina treatment ɗinta ne da kaɗan da kaɗan har Allah ya ba ta lafiya. Shi yasa na ware ta da namiji, daga baya zan zo in haɗa. Abin da nake ba ta, ga ruwanta nan kuna kallo, ga kuma dusan masara, ga harawa, domin su ne babban, musamman harawa ita ce babban abincin zomo. Idan na gama da ita, sai in zo keji na biyu, sai in buɗe, sai ka ga na duba wannan shine namiji, shine mijin wancan zomon. Na ware shi daban har zuwa sanda ita zomon za ta samu lafiya matuƙa, daidai lokacin da nake son ta ƙara ɗaukan ciki, sai in haɗa su. Amma yanzu na raba su saboda wannan dalili. Idan na rufe wannan ƙofar kamar inda kuke gani, sai in tafi ɗaki na sama, shine ɗakin tantabaru. In sa hannu in buɗe makullin ɗakin su, su ma in buɗe su. Ga abin abincinsu nan, ga abin ruwansu nan, shi ma a canza musu ruwa. Kun gan su nan wayannan tantabarun, ga su nan guda uku wanda suka rage. Baba da mama ne da ɗan ƙaramin yaron su a wurin, wanda su tafiyayya tun daga Yobe aka kawo su, ana kiransu umbrella ko masu bindi. Sannan idan na gama da su, su ma zan rufe ɗakin su. Sannan sai in juyo, ina da wasu Nuela, ga su nan maza guda huɗu, mace guda ɗaya. Su ma a canza abincinsu. Ka gani suna da sabo da mutane. Sannan sai ma a rufe su muyi bankwana domin zan tafi aiki. Bayan na rufe su sai in zo ƙasa wurin uban garke. Kun ga ana buɗewa shine ya fara tsayawa ya ga wa zai zo ya taɓa mai matan shi. Wannan uban garke da kuke gani shekararren zakara ne sosai, asalin shekararre kuwa. Ga matan shi nan guda uku, dukansu baƙaƙe. Wannan baƙaƙen kajin, in mun lura da ƙafafuwansu, za ku ga ƙafafuwansu akwai gashi kamar na Brahma. Asali ubansu Brahma ne. Ga taya wurin yin ƙwai, ga wurin abincinsu, ga wurin shan ruwansu. Idan na gama wannan routine ɗin, daga nan sai in yi bankwana da su, in ƙara nema musu tsarin Allah da ya tsare su, sai in fito in rufe ɗakin su domin in tafi wurin aiki. Wannan shine abin da nake yi a kowace safiya, wanda in ban yi ba ba zan taɓa jin daɗi ba. Zan fita ina cikin jin daɗi, na bar dabbobi suna cin abinci, suna murnar su ma suna da wani da ke zuwa ya lura da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.